Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata kasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a duk tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da matigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirin mu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa, wanda kuma gaba da za a yi wani sharhin jaridu wadda za mu shigo muku da bako, kuma daga bisani kamar da muka faɗi, insha Allah mu ba ku dama domin mu ji ra'ayoyinku. Dan uwa Yusuf, barka da
To Salanke ya barka mu da. To masu kallon mu, yanzu kuma lokaci ne wato da muka shigo da bako. Wannan kuma ba kowa ba ne illa baƙon da kuka saba gani lokaci bayan lokaci, wato mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, a Honorable Habib Gajo, wanda ko da ya ce wani zuba ya fi a ce mai Alaji. Ranka dai, muna maka barka da zuwa, Alaji.
Barka da.
Da fatan Eh, Malam Habib Gajo.
Malam Habib Gajo.
To Malam Habib Gajo, Wato bayan yawanci jaridun namu ne sun mai da hankali ne akan kiran da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya yi akan cewa lalle ilalla wani yunkuri da matasa suke yi na fitowa wannan zanga-zanga ya roƙe su da wato su mai da wato kan a cikin kube.
Barka da safiya. Tsagaita.
Ya ce gwamnatinsu tana nan tana bakin ƙoƙarinta domin ganin cewar ta fitar da al'umman ƙasa daga cikin kangi wato na abin da yake faruwa na tsananin rayuwa. Shin a ɓangaren ka kana ganin wannan zanga-zanga kamar shine mafita ga al'umman ƙasa, ko yana da kyau a kalli kiran da shugaban ƙasa yi?
To, a dukkan su guda biyu suna da mahimmanci. Na farko, shi dai zanga-zanga 'yancin ɗan ƙasa ne. 'Yancin ɗan ƙasa ne ya yi ƙorafi. Idan ba a saurare shi ba, yana da 'yanci ya sake nuna ƙorafin shi da fushin shi. Na ƙarshe shine 'yancin da zai yi zanga-zanga ta lumana wadda za a biya mishi bukatun shi. Na ji mutane da yawa suna maganganun suna so su haɗa wannan zanga-zanga ta lumana ko wata zanga-zanga ta lumana da wata wadda ta zama ta tashin hankali. Ka gane ai? Ita zanga-zanga ta tashin hankali ba ta yin magana da gwamnati. Ita ake kira, su ake kira rioters. Ka gane ai? 'Yan tada zaune tsaye. Su ba sa sauraron gwamnati, ba sa ji, ba sa gani.
Kawai sai dai a gan sun fantsama.
Kawai kuma su hanyoyi suke bi. Amma waɗanda suke zanga-zanga na lumana, su keɓaɓɓen wuri suke zuwa, ka gane ai? Su yi suna neman keɓaɓɓen wuri tukunna, sa'annan su sanar da hukumomi na tsaro don a ba su tsaro, ka gane ai? Sa'annan kuma sukan gayyaci 'yan jaridu su zo su shaida cewa sun ba da ƙorafinsu a cikin zanga-zanga, duniya ta gani. Sa'annan waɗannan ƙorafe-ƙorafen za a karanta su duk duniya su ji. Sa'annan a ɗauki a rubuce a takarda a ba ma wakilan gwamnati su kai ma gwamnati. To a wannan karon, wato tun da gwamnatin nan ta fara, zan ina so ne wa mutane matashiya a jihar Niger State. Ina ganin tsakanin June ne na shekarar farko da suka fara mulki, akwai zanga-zangan da aka yi wadda aka kira ta da zanga-zangar yunwa, wadda aka dinga ɗaukan kayan abinci ana wannan, ka gane ai, har ya kai ga matsayin da sai da gwamnan Niger ya fito
Bago.
Kafin aka samu. Kuma a wannan lokacin 'yan kwadago suna nan suna fama da yadda za a ba su hakkinsu. 'Yan kwadago a nan Najeriya a wannan mulkin ta President Bola Ahmed Tinubu sun yi magana, sun kai kokensu, babu abin da ba su yi ba, ba a ji su ba. Suka fito suka yi zanga-zanga, suka tsaida Najeriya cak na rana guda kafin aka fara sauraron su. Har yanzu ma har an fara samun nasara akan ƙarin albashi. Ka gane yayi? So kaga zanga-zanga tana da manufa. Waɗanda suke haɗa ko suke kawo kwatanci da EndSARS, EndSARS fushi ne na yadda police suke yi ma matasa da 'yan ƙasa Cin zarafi.
Cin zarafi.
Ba kayan alama ta ɗan sanda a jikinka, bindigar ka ba ta da wani alama cewa bindigar 'yan sanda ne, su bi ka har gida, su kwashe kayan gidanka, su ci mutuncinka, sa'an nan su kai ka wani facility da ake tsaron mutane a SAS, ka gane yayi, kai wata da watanni, wasu shekara, har wasu ma suna mutuwa a cikin, suna samun cututtuka, ka gane yayi. Irin wannan brutality din shi ya yi zafin da wannan 'yan SARS ɗin suka fito suka ce gwamnatin tarayya ko gwamnatin Buhari ko Inspector General Police su kashe 'yan SARS, a rufe ta
A kashe wannan.
gaba ɗaya.
Gaba ɗaya, a fito da wata wadda za ta yi ma 'yan Najeriya adalci.
To a daidai
Kuma a wannan lokacin wannan gwamnati ta biya wannan buƙata.
Na'am, to.
So a yanzu shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, a baya lokacin da yake ɗan adawa, mun ga yadda ya jagoranci zanga-zanga, mun ga yadda ya goyi bayan zanga-zanga, mun ga yadda ya fito da kanshi ya a zanga-zanga, har ya yi maganganu ma, ka gane ai, ya ba da korafin 'yan Najeriya a wannan lokacin, ina ganin 2012 ne, har magana ma ya yi a lokacin, ina ganin 2006 ne, 2007, da Buhari da Atiku da su Gali na Abba, su Yahaya Kwande da dai sauransu, waɗanda ba kowanne ne zan iya kama sunan shi ba, ka gane ya, waɗannan su ne wannan da a kan magana tazarci na Obasanjo, ka gane, sun kira meeting a Sheraton Hotel, Ladi Kwali Hall, ka gane ai, don su nuna fushinsu ga cewa kada 'yan majalisa Su amince za su yi wannan taron.
su amince.
Commissioner of Police na wannan lokacin a nan Abuja ya zo ya tada su, ya ce ai nan public place ne. Kuma ya yi magana da Buhari, saboda shi a wannan lokacin ɗan takara ne, shi kuma Atiku mataimakin shugaban ƙasa ne, ka gane ai. So babu yadda za a yi a hana shi yin taro a Sheraton Hotel, ka gane ai, tunda shi is a public wannan, ka gane ai, zababben mutum ne. So daga baya dai ba a so a kai ruwa rana da 'yan sanda, shine su da Atiku da su Buhari da su wannan suka yi shawara cewa to a koma Kebbi House. A can Kebbi House aka je aka yi aka karasa Eh, wannan Kebbi House din is a personal residence, ka gane ai, ko venue, ba public venue ba.
Wannan taro. Eh, ba guri ne na kowa ba.
Yau wato na ji kana dan so ka yi.
Eh, to shine ce a daidai wannan gaba kuma sai gashi shi wato shugaban kasa wannan lokaci Bola Ahmed Tinubu jiya ya kira akan cewar matasan nan Da su yi wa Allah su aiki su dakatar da wannan zanga-zanga. Gwamnatinsa tana dukkan mai yawa domin ganin cewar ta fitar da mutane daga cikin a wannan kangi. Sai kuma gashi an ji shi tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya ce dama ce ta ba 'yan ƙasa da su fito su yi a wannan zanga-zangan. Shin kana ganin yana da kyau 'yan ƙasan su girmama kiran shugabansu? Kila ba mamaki tunda gwamnatin nan kwanan ta cika shekara ɗaya, kila ba mamaki kwanan ita gwamnatin ta kawo wani sauyi.
To, kasan kullum ina faɗa cewa shekara ɗaya ya isa shugaban ƙasa ya yi duk wani gyare-gyare da tsare-tsare da ya kamata ya yi. Kuma a cikin shekara ɗayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu mun ga ayyukan da ya yi da ayyukan da ya zartar, har da akwai na gaggawa ma. Ka gane ai? Har da shi kanshi cire tallafin man. Wannan kalmar ina gani sakan 30 ne. Ka gane ai? An cire
Tallafin mai.
Subsidy.
Subsidy is gone and is gone for good. Shikenan, sakan 30 ya yi ta. Ka gane ai? Amma gone for good din shine har yanzu dan Najeriya bai ga good din ba.
Gaskiya.
Ka gane ai?
Amma ba ganin ko gajin haƙuri ne?
Wannan shi ban gane gajin haƙuri ba.
Wanda kila tunda an shiga shekara na biyu za a ga good din.
To shikenan.
Ya ci gaba, Lukoro ya ci gaba da zaman jiran good kenan tukunna.
A Lakoro zai jira da kai da 'yan Najeriya da kai da gwamnati, Da kai da gwamnati za ku jira.
Eh, masu kallo ai suna kallon ka. Shi good din nace yanzu kila an shiga shekara na biyu za a ga good din.
Eh, to an ce Laraba mai kyau, a Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake gane ta. Ka gane ai?
To a bakin ka.
So mun ga yadda ake ta kai ruwa rana da gwamnatin. Ka gane ai? Mun ga yadda ake ta wahalar mai da tsadan mai. Mun ga yadda aka cire tallafin wutar lantarki. Mun ga yadda aka ce za a ba wa mutane tallafi na 8,000 bai yi ba. Mun ga yadda aka a gaggauce aka rattaba hannun ciwo bashi da kuma ba ma 'yan majalisa waɗansu kuɗaɗe don su hau motoci na zamani. Ka gane ai? Mun ga yadda aka yi wannan duk, mun gani a gaggauce aka yi su. Ka gane ai? Ko jiya da wannan akwai ƙudurruka da suke majalisa wadda aka musu gaggawa har sun tsallaka, an yi karatu na farko, na biyu, har sun tsallake na uku, yanzu shugaban ƙasa ke jira ya sa hannu. Mun ga duk wannan abun na gaggawa da aka yi, kuma mun ga yadda ake ciwo bashin gaggawa. Ka gane ai? So amma a zo a ce za a maka aiki a ce wai ka jira. Ka gane ai? Wannan shi ya cuci gwamnatin Buhari, shi ya lalata gwamnatin Buhari. Sai a ce wai ai rushewa shine yake da sauƙi, ginawa shi yake da wahala. To har aka kai shekara 4 bai gina komai ba, kuke cewa a bashi dama. Aka ƙara bashi daman, ya ƙara rushe ƙasar ma gaba ɗaya, ya miƙa ta ya tafi.
Wasu suna ganin cewa shi Buhari mutum ne mai kyau, illa mashawarta ne na gari wanda ake ganin kamar bai wato bai abin nan ba.
Ka gane ai?
Wasu ma suna danganta kamar wannan gwamnatin da irin wato irin wannan tunani.
Lakoro. Abokin ɓarawo.
Eh.
Abokin ɓarawo menene?
To ga nan dai muna ji daga bakin ga.
Eh.
Ga nan dai muna ji daga bakin ga.
Abokin dattijo ko yaro ne menene?
Eh, abokin dattijo dattijo ne.
To wancan abokin ɓarawo me yasa baka karasa ba?
Eh, abokin barawo barawo ne.
Yawwa. To ka gane ai? Duk wanda Buhari ya ɗauko a cikin gwamnati, ya naɗa shi a cikin gwamnatin shi, cewa yake ya yarda da shi, ya amince da shi, so baya ganin laifin shi. So kada ma a ce wai wani ya ɓata mishi, shi da kanshi ya ɓata, don shi ya kawo waɗanda za su ɓata ɗin.
Da aminta.
Ka gane ai? Shine ma'anar abin da nake nufi. Ka gane ai? Yana da kyau yadda shi tun da aka fara maganar wannan zanga-zanga mun ga matakan da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi, kuma mun yaba mishi. Ka gane ai? Tunda yana responding, wato yana
Yana sauraron koke-koken kuma yana aiki.
Yana sauraron koke-koken kuma Yana bibiya.
Yana kuma bibiya, eh.
Ka gane ai? Da wannan magana ta fara fitowa ya ɗauki waɗansu matakai cewa Dole kar a yi haƙuri, za a yi maganin yunwa, wadda ya ba da waɗannan tireloli 20-20, wadda ba mu san
Wani report ya fita cewar jihohi biyar ne wai nasu ya je gare su, sauran kuma ba a sanya aka yi ba.
suka samu. Ko guguwa ya ɗauke su suma.
To.
Ko bai da isa wurin su ba.
Ko layi bai zo kansu ba.
Ko layi bai zo kansu ba, ka gane yayi. Misali kamar jihar Lagos da jihar Kano da suke da yawan mutane miliyan 20-20, so tirela 20 in ka kai wani, ina gani ko kofin shinkafa bai zai samu.
To amma kana ganin da babu kaman ba da babu ai ya ce gara ba daɗi.
Ka gane ai. Eh, a yayi hoɓɓesa, shine ai abin da nake faɗa, yana responding. Kaga yayi hoɓɓesa kuma ya ce za a buɗe boda, za a ɗauke haraji ma waɗanda suke kawo kayan abinci.
Kayan abinci.
Ka gane ai. Kaga wannan ma wani mataki ne wadda idan zai yi ɗin
Zai rage wani raɗaɗin.
Zai daɗe, zai rage wani raɗaɗin, kuma zai rage hawan farashin kayan abinci. Don kaga yanzu hawan farashin kayan abinci a jiya ma da Central Bank ta yi MPC meeting ɗinta, mun ga har ya kai kashi 40, 40 da ɗigo wani abu. Ka gane ai. So kaga yana nema ya kai makura wadda talaka ba zai iya ya saya ba yanzu abin da zai wata da shi. Misali, mai sayan buhu dole ya koma rabi, mai sayan rabi dole ya koma mudu, kwata, daga kwata ya koma mudu,
Koma kwata.
Mudu.
daga mudu ya koma kofi.
To.
Shi ake kira Shi ake kira talauci, shi ake kira fatara, shi ake kira yunwa.
Abu ya lalace.
Ka gane ai. To an ce za a yi maganin wannan abun, sai mun gani. Wannan sa'an nan lending rate, duk MPC ta zauna meeting sai ta ƙara kuɗin bashi, kuɗin ruwa. Ka gane ai. Yau jiya ta ƙara daga 24 ta mai da shi 26.75. Ka gane ai. Ina gani a lokacin da suka karɓa, su ma sun karɓa yana kashi 19 ne ko 18, tsakanin 19 da 18. Ka gane ai. Dab da za a cire Emefiele ne, ina gani ya mai da shi 20, kashi 20. A lokacin Obasanjo ya kai har kashi 30, amma Obasanjo ya yi ƙoƙari ya saukar da shi har ya koma abin da ake kira single digit, yana tsakanin kashi 7 zuwa 8. Ka gane ai. Har Yar'Adua ya yi shi ma a nan ya bashi. Jonathan ya yi zo, Jonathan ne ma ya pushing ɗin shi zuwa kashi 8 da wani abu. Ka gane ai. Amma duk dai is a single digit. Sa'an nan kuma jarin Najeriya, ka gane ai, wato gross domestic production, GDP ɗinta, ka gane ai, a wannan lokacin tana tafiya da kusan miliyan dala miliyan 500 da wani abu. To haka dai muka ta gangarowa a zamanin Buhari, muka ta gangarowa, yanzu dai muna kashi 250. So kaga talauci ya tabbata a ƙasa, babu aiki, babu sana'a, babu abin da 'yan kasuwa jarinsu ya lalace, wasu sun rurrufe. Wannan shine ma'anarta. Don a wannan lokacin ana cewa Najeriya ita ce tafi kowace ƙasa a Afirka, ka gane ai, ƙarfin arziki da jari.
Giwan Afirka.
Wadda ake kiranta da Lion kenan. Ta koma shinge.
Har aka zo a zamanin Buhari sai wai muka fara wai gogayya da South Africa. To yanzu kam ina gani ko Benin Republic ma in ba a yi sa'a ba ta dage tana iya ta buge mu a ƙarfin jari.
To Malam Habib Gajo, duba da cewa ana ta magana da kiraye-kiraye da shugabannin addini suke yi, da shi ma shugaban kasa ya kira, yana ta ban haƙuri duba da cewa maganar wannan zanga-zanga.
Amma hasashe ne.
To su kuma matasa sun ce yaran da Su gwamnati suke fahimta kenan kawai domin su nuna burinsu da wannan. To amma matsalar shine har yanzu su wane ne za su jagoranci wannan zanga-zanga shine fa ake ta kwan gaba kwan baya, har yanzu ba a samu su wane ne ba. Shin ta yaya za a yi su matasa su lura, su ankara, su san me suke ciki?
Salanki, wannan barin kira shi tatsuniya ne zan ce miki ko menene?
Ko?
A ƙwarai kwa, an gaya miki gwamnati ba ta san ko jami'an tsaro ba su san jagororin wannan hukuma waɗannan zanga-zangan ba? Ai suna magana da su.
Na'am.
Kawai 'yan social media ne suke ta wannan da waɗanda suke jin tsoron kada a zanga-zangar ta ƙwace ta
zama wani abu daban.
Zama wani abu daban.
Ta rikide wani abu daban. Kuma maganan malamai, kai, Najeriya abun mamaki. Yau ai ni ina gani anya akwai sauran wani malami mai inganci da zai iya magana da gwamnati har ta saurare shi? Ina gani babu wannan malamin yanzu a Najeriya.
Me yasa ka ce haka?
Ko dai baka san shi ba?
Eh, ni dai ban san shi ba. Dalili kuwa, yadda ake ba 'yan banga da 'yan sara suka kuɗin zaɓe da yadda ake ba da 'yan kuɗin akwati da na sayan ƙuri'a da wane ne, kowa ya je shiga ya fita.
Za a ba shi.
Malamai ma suna shiga su karɓi nasu kuma su fita.
To su shi malami ai yana gida ne, ka gan an kawo an kawo mashi har gida.
Ai shi ba Me yasa suke zuwa har gidan gwamnati su karɓa?
A dole a je mata nasiha.
Ina zuwa mana, ai kasan su shi yasa malaman suka rasa su ma muryarsu, ka gane ai. Duk abin da ake yi su suka ce a zaɓa, suka ce su ne malamai.
Magadan annabawa.
Ba irin abin da ba su faɗa ba.
Wato ma'ana akwai malaman da kake kallon cewar an dan ba su wani abu na toshiyar
Ka gane ai. Su suka
Sun taka muhimmiyar rawa don ganin tabbatar da gwamnatin.
baki, shi sa wato ya kai ga
Su suka ɗibga mana Buhari, suka ce mana ya fi kowa gaskiya, ya fi kowa adalci, ya fi kowa zama dattijo, ya fi kowa ƙwarewa da waye da waye. Har Buhari ya gama gwamnatin shi, muna ganin malaman da suna zuwa gidan da yake ƙarƙashin dutsen nan da ake kira Aso Rock. Mun ga yadda ake yi wa malamai alfarma, mun ga yadda suke ta sufura da harkokin aikin hajji da dai sauransu, ka gane yayi. Duk mun ga wannan abu. Lokacin da Tinubu ya zo yana takara, su suka yi raɗin Muslim Muslim ticket, ka gane yayi. So yanzu kuma in abu ya lalace, me ya kamata su yi? Sai su ce a'a, matasa ku tsaya, ba sai kun je an yi zanga-zanga ba, tunda gwamnati tana sauraron mu, bari mu je mu gaya mata korafinku.
Amma ba ganin a malaman akwai wanda sun yadda akan ai zanga-zanga, wasu kuma ba su ba da goyon bayan ai zanga-zanga ba.
Ta gyara. Amma
Ko wanda sun fito sun ce lalle lalle bai kamata a ce gwamnati za ta hana wannan zanga-zanga ba.
Ai gwamnati bata hana ba.
Shi zanga-zanga ai gwamnati bata hana ba, cewa ta ce yancinta ne. Kuma waɗanda suka yi benefiting da zanga-zangar bayan duka na lissafa maka su, ka gane ai. Shugaban ƙasa Buhari yana ciki, shi kanshi Atiku yana ciki, ya suke ce mishi, shi kanshi Tinubu jagora ne, ka gane ai, yana ciki. Sai wane ne kuma? Duk yawancinsu sun yi zanga-zanga, ka gane ai. So yanzu dama ita turn by turn ne.
Juyi juyi ne.
To kai a baka haka abun yake tafiya. So akan maganan malamai, sai su ce a ku dakata, mu za mu je mu yi magana da gwamnati tunda tana sauraron mu, ka gane ai. Sai gwamnati su yi magana da gwamnati, su ce to da Allah matasan nan ga fa suna da korafi, ya za a yi a warware musu wannan matsalan ba sai an kai ga wannan halin ba? Amma kawai ku fito ku rinka gaya wa mutane maganganun da bai zai kama hankalin matashin yanzu ba, ka gane ai.
Wanda yake fama da yunwa da sauransu.
Ya mu ne muka san cewa idan zanga-zanga ya Ya kubce, yana iya ya zama fitina. Amma shi matashi fa bai san cewa tana iya ta zama fitina ba.
A ƙasa. Eh, yana kan ganiyan shi ne shi.
Ka gane ai? Yawa, to kaga kai kuma malam ka ce kar ka zo ka yi, kaga zai ɗauki fitinan kawai ya ɗora maka ne.
To.
Shi yasa ake ta mayar musu da martani. Ka gane ai? So wani lokaci malamai su rinka ɗan kiyayewa, su rinka ɗan keɓewa.
Malaman addini baki ɗaya ma.
Eh, su rinka ɗan keɓewa daga shiga cikin gwamnati ko hurumin siyasa ko kuma wannan, su dai su yi ƙoƙari su koyar, su karantar, su ilmantar.
Hurumin siyasa.
Ka gane ai? Sa'annan kuma su tarbiyartar. Ka gane ai?
Su tarbiyyantar da al'umma.
Eh mana, yanzu matasan da suke ba su suka mayar musu da martani, ai wasu su rashin tarbiyya ne, wasu su ɗaliban su ne. Ka gane ai? Suna ganin abin da suke yi. Ina gani akwai wani a social media ma da ya fito yana cewa wallahi malamin shi ma kaza kaza. Ka gane ai? So kaga shi yake tare da shi, ɗalibin shi ne. Kuma ya
Suna yawan korafin ganin su sun sa manyan kaya, hula iri ɗaya da kaya, sun sha kari
To, da motoci da alfarma.
To Malam Habib Gajo, yanzu za mu dan je hutun takaitaccen lokaci.
jifa motoci.
In muka dawo masu kallo za su kira fa, za su yi tambaya ko kuma za su tofa albarkacin bakin su.
Wallahi duk su yi.
Eh to, Nazifa, na ganin sai ke kai mu dan je mu dan shakata, in muka dawo sai a ba su dama.
To masu kallon mu, bari mu dan je mu dan nitsa, mu dan natsa kaɗan. Idan muka dawo sai mu ji ra'ayoyinku, ba ra'ayin tashar Kaftan ba. Muna dawowa insha Allah. To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Mun dawo daidai gaba wadda za mu ba dama domin ku kira mu ji ra'ayoyinku a sassauta kalamai domin a samu mafita baki ɗaya. Malam Yusuf, barkamu da dawowa.
To Salanke, barkanmu da dawowa. To masu kallon mu, yanzu ga namban waya nan a gaban akwatin talabijin ɗinku domin ku shigo kuma ku tofa albarkacin bakin ku. Yanzu haka ina ganin ga mai kira na farko ya shigo. Da wa muke tare?
Malam Yusuf Okoro tare da Salanke da babban bako Honorable Habibu Gajo na muku barka da safiya.
To barka da wannan lokaci, Alhaji Dan Hausa.
Muna godiya.
Magana Alhaji Abubakar Dan Hausa ne da da Kwandagora.
To barka dai da wannan lokaci. Me gudunmuwanka a daidai wannan lokaci?
Eh, Yusuf Okoro, wallahi da na ji ka ce shugaban kasa ya ce don Allah don Annabi a yi haƙuri, na ya ce zai sauka. Abin da na ɗauka ke na haƙurin da ya ba da, amma shi ana cewa don Allah, mu da muka shekara muna haɗa shi da Allah, shi zai wa Allah.
To.
Sai mu ya kamata ya haɗa da Allah. To maganar zanga-zanga mu ta limana, mu a shirye muke da ita, ba malamin da zai iya soke mana don bakin sani da suka karantar da mu, mun san abin da suka faɗa mana addinin musulunci ya ce akan shi. Sannan kundin tsarin mulkin Najeriya ba na musulunci ba ne. Sannan ba su yi kira ga musulmin da ya bi kundin tsarin mulki ya sauka ba har ya yi zaɓe na musulunci. Kaga ba su yi wannan kiran ba. An yarda da musulmi ya je ya yi zaɓe, in ya ci ya ci. To saboda haka duk malamin da zai kira mu ga maganar zanga-zanga, a ba za mu saurare shi ba. Abin da muke da niyya, abin guda ya kamata ya faɗa mana, mai zanga-zanga nan ta lumana, mun yarda da ita kuma akan ta muke. Amma maganar shugaban ƙasa ya haɗa mu da Allah, to ya bar ya ɓata ma bakin shi, ya daina ɓata bakin shi don ba mu don shi bai yi ba. Mun dai haɗa shi da Allah, muna cikin wani hali. Dukan abin da zai ba shinkafa za a raba mana ba.
Ba taki muke so a raba muna ba. Ya dawo ai subsidy ka duba a biyan haushi. A har yanzu ana biyan subsidy ga, amma mu a talakawa a an cire muna ake, muna shan hukuma, muna shan masifa. Ta yaya zai zo haɗa mu da Allah tun shi bai mai ba? Mun koka muna mutuwa, gashi muna mutuwa kuma ana gani ba ƙarya ba ne, garin su kowa ana wani abu. Shin da 'yan bindiga za mu ji koko da yunwar rayuwar mu za mu ji? Kaga mun rasa ma ina za mu je. Sai wani abu guda da na kula da majalisa ba ta gane ba, to muna sanar da majalisa ta kula da abubuwan da gwamnonin da ke kowa ya tabbatar da a matsalar ƙasar ga akwai gwamnati a cikinsu. To yana da kyau gwamnatin ga a ga a majalisa ta mana ƙoƙari a duk gwamnati duk bashin da za ka ciwo, ka ciwo bashin daidai da abin da za ka sauka, baka ban wani gwamnati da zai zo bashi ba. A idan duk gwamnati da ya zo duk iya bashin da za ka ci, ka ci na daidai, ba sai adadin jiran na jihar ka da zuwan shi. Idan haka aka yi, wallahi ba za su ci waɗanda ba suka yi iska a kama yawo ba. Amma mutum ba a sai ta wasu abu ba, gwamnati ta sanda ya ga dama zai ci bashi don yana da albarkatu a jihar shi da sauransu, to wallahi mun shiga wani hali. Sai wani gwamna ya zo har ya gama sun ya babu abin da zai biyan bashi. Yana da kyau kamar yadda yanzu kansila bai damar ya ci bashin da ya wuce daidai sanarin shi na shekara 4, to yana da kyau giran na jiha a ba da bashi daidai da abin da jihar nan samu a shekara 4 na su tukun. In an ma ka ƙare tsohon wurin banza kai ne an riga an gama. In an yi haka sun taimaka mana, amma muddin ba su yi haka ba, wallahi tallahi babu taimako, mun shiga wani hali sai dai da Allah ya yi. Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta ku lafiya.
To muna godiya Alhaji Abubakar Dan Hausa daga Minan jihar Niger. To yanzu haka kuma ga Kwantagora.
Kwantagora.
Ƙarshen maganar shi ta yi kyau.
Gaskiya.
To mun rasa wato wannan mai kira. To kafin mu sami mai kira, Malam Habib Gajo, ka ji kiran da shi Abubakar Dan Hausa yayi daga jihar Niger.
Wato a maganan shi na ƙarshen nan shi ya fi komai mahimmanci. Cewa duk gwamna da zai ciwo bashi a duba menene kuɗin shigan shi.
Na'am, to ga wani mai kira kuma.
Ka gane ai.
Eh, ga wani mai kira.
In ciyaman na local government ne, a san nawa ne
Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam rahmatullah. Da wa muke tare?
Dokoro, barka da safiya, ina muka fatan alheri tare da abokiyar aikinka, ina mata fatan alheri.
To barka don lokaci da mutanen Dabai.
Muna tare da Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
To muna tare da kai.
To ina ma bako barka da zuwa wannan gida, da ke da bako ne. To ina mishi fatan alheri, barka da shigowa wannan gida.
To ina amsa.
Barka da shigowa Dabai.
To masha Allah. To wata kan na ji sharfin kanin jaridu, wata kan gwamnati da ake ta magana da zanga-zanga. Lalle ne kamar yadda wani rabu ya faɗi, ai an san waɗanda suka kukkulla zanga-zanga ɗin da kuma wanda ake so a zanga-zanga ɗin, ai an san su. Amma dai abin da ke yawo ya kan a social media a ce waye, a ya ka ji malami ya ce waye shugaban zanga-zanga, ko ka ji bakuwa ce waye shugaban zanga-zanga, ai akwai su. Ai ba ta yadda za a ce a fara da abu a ce mu waɗanda suka fara da shi waɗannan, akwai waɗannan shugabannin zanga-zanga. Kuma ni ina goyon bayan cewar lalle idalla a fito kwai da kwarkwata a zo a yi zanga-zanga, don ita wannan gwamnatin ta fi gane ma wannan yaren na zanga-zanga, saboda tsakani ga Allah Najeriya tana da arziki na kowane fuskoki daban-daban, amma Najeriya an talauta Najeriya fiye da duk baka tunani. Hatta waɗanda suke da jari jari haka masu shaguna yanzu haka, ina mai tabbatar maka ko cefanen gidansa ya cinye musu ko kuma asibitin ya cinye musu gabaki ɗaya. A ƙasar nan muna da arziki kala-kala a ƙasar nan, amma yanzu a ƙasar nan arzikin da ke ƙasar nan wani abu ne talaka ke amfana da shi ƙwaya ɗaya kilo? Kuma ina mai so ina da Allah ku da ku tattaunawun tun hawan shugaban ƙasar nan, akwai wani abu wanda za a ce talaka ne wannan mai suna talaka wanda ya amfana da shi daga hawan shugaban ƙasar nan zuwa yanzu? Saboda haka ina goyon bayan zanga-zangar nan, mutane su fito su zanga-zanga ta lumana, kuma a zo a cika birnin Abuja da wannan zanga-zanga da za a yi, tunda ku gane ma wannan zanga-zanga din wataƙila in Allah su yarda ba maki a sami yancin kai da tun daga nan za su gane cewar ai shi ma talakan yana da nashi hikimar. Kaga su ba sa gane cewar ana cikin wannan matsin, duk fitinan da ake ana wannan matsin ban san komai ba. Ina mai tabbatar maka a yanki na Katsina wallahi sai ka ƙirga gida, sai ka ƙirga a cikin gida 100, sai ka ƙirga gida 90 ba su abincin da su ɗora ba su yi shi ba. To ina lalacewa wannan abubuwan? Duk wani aiki da gwamnatin tarayya take yi ko gwamnatin jiha take yi, a dakatar da shi, a taimaki al'umma, mutane su ji daɗi, tunda ana shugabancin al'umma ne. Ina muku fatan alheri, ku tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
To abubuwa ga muna godiya daga Dabai, karamar kuma ɗan jihar Katsina.
Dabai ma ya magana.
To ga wani kuma
aiki a dakatar da shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da wa muke tare?
Sunana Laura Ahmad daga jihar Adamawa, Najeriya, garkuwar Atiku Abubakar.
To Malama Laure, barka da wannan lokaci.
Ke ce babbar su, ke ce karamar su?
To wannan dai uwarta ce.
To muna jinki, Malama Laure.
To barkar ku da aiki, ina muku fatan alheri.
Na'am.
To na farko bari mu yi abin da ya dame mu a ƙasar, wanda duk dai yanzu kare kai nan da kafafen yada labarai suke magana, shine maganar zanga-zanga da su gwamnatin tarayya. Abin da na kula da shi shine aka ce wai garin farau-farau ɗin banza a farau-farau ɗin banzan yake karewa. Saboda ba don komai na yi wannan kalmar ba, halal ba ta zama haram, haram kuma ba ta zama halal. Saboda isu gwamnatin nan, tunda an yi karɓa karɓa, an je an karɓi gwamnati ba tare da cewar sun ci zaɓen nan ba ne suka karɓi wannan mulki, shi ya saka Allah ma ya buɗe musu basira da yadda za su yi mulkin. Ba don komai na faɗi wannan kalamai ba shine ya za a yi kun cire tallafin mai a take ba tare da 'yan majalisu ba, ba tare da sanin 'yan Najeriya ba. Sannan ya kawo matsala, ya kawo kisan rayukan al'umma, ya kawo kashewar tattalin arzikin ƙasa. Sannan kuma yawancin 'yan Najeriya kashi 90 cikin 100 in an tambaye su kowa zai ce a dawo da tallafin mai tunda shi ya jefa ƙasar cikin ha'ula'i. Amma kuma ita gwamnati ta yi mursisi, ta yi ƙememe, ta ce ita wannan abun bata san shi ba, ba za ta mai da wannan tallafin mai ba. To wannan ya nuna mana cewa tsurarun da aka ce suna cinyewa tallafin mai kenan har da gwamnati a ciki. Don in ba haka ba, dalilin da zai sa ga abin da 'yan ƙasa suke so, ke kuma gwamnati ki ce ke wai ba za ki mayar da wannan tallafin man ba, kuma kina ga abin da yake faruwa a cikin ƙasa, har ma a ce za a miki zanga-zanga. To duk gwamnatin da har matasan ƙasa za su fito su ce za su mata zanga-zanga, anya wannan gwamnatin adalci ce kenan? Don Allah dan Annabi, mutane da malamanmu da alƙalanmu da asalin su 'yan Najeriya masu faɗa aji su zauna su fasa wannan kalaman nawa a faifai, su gano menene ƙarshen gaskiyar wannan gwamnatin tukunna. Ai ana yin gwamnati dan al'umma ne, ana yin gwamnati majority idan al'ummar ƙasa suka ce ga abin da suke so. Idan gwamnatin nan lalle hakika dan al'ummar ta karɓi wannan mulki, ta ba abin ra'ayin mutane. Amma sai ki ce ke sai abin da kike so za ki, sai abin da kike so kuma dole a biki. Ina dole a can? Ai an san zanga-zanga halal ce, amma idan ta zo ta zamanto za ta zama ta yin murɗiya, ta yin abin da ake so a dawo wasu su kashe mana matasa, sai a ce a janye ta. Amma ita kuma gwamnati, wannan abu guda 10 da matasan nan suka lissafa, a gaya mun guda ɗaya wanda ta fito ta ce za ta yi musu shi. Babu. To me kake so kenan matasan nan su yi? Kenan su bujiro su ce ba su yadda ba ta kashe su, shine kake so? To idan aka kashe mana kowane matashi ƙwaya ɗaya a Najeriya, mun san da cewar da yawun gwamnati a ciki. Shine ni wannan abin da na ke zargin gwamnati a cikin wannan zanga-zanga. Mu mun ce kan su yi, amma ta musu abin da take so, amma ita kuma ta ki. To idan har suka fito suka bijire mata, bata musu abin da suke so ba, idan aka kashe mana kowane matashi ƙwaya ɗaya da hannun gwamnati a cikin wannan abin, shine a tashi lafiya.
To muna godiya, Malama Laure daga jihar Adamawa, garkuwan Atiku Abubakar.
Allah ya ba da
To ga kuma wani mai kira. Da wa muke tare?
Hello, salamu alaikum. Malam Lukoro a Jaji Makatu, Honorable Alhaji Habibu Gajo, kai tsaye kuna tare da SMB daga jihar Kano.
To SMB, barka da wannan lokaci. Me gudunmuwanka a cikin wannan shirin namu?
SMB, barka da shigowa.
Alhamdulillah, a gurguje, to shi wannan al'amari na ƙasa da ya taso, dama a lokacin kamfen shi shugaban ya faɗa, ya ce idan ya hau zai cire tallafin man fetur, kuma ba zanga-zanga ba, ko me za a yi zai cire.
To.
A wannan kenan. Sannan na biyu, ya sake dukan ƙirji ya ce kar ku ji tausayi na, ni na ce zan iya.
Gaskiya.
Sannan kuma ya kira wato abokanan aikin shi, yake gaya musu cewar ba mu da wani uzuri da za mu gaya wa 'yan ƙasa, lallai ne mu yi aiki bakin rai bakin fama wajen tabbatar da ɗorewar ƙasar nan da kuma bunƙasa tattalin arziki. In ba za ka iya ba, ka gaya mana. Duk mun yaba mushi a wannan lokaci, har yake cewar ya samar da wani sashi na bincike da kuma tabbatar da cewar abin da aka ce za a yi shi za a yi, wato monitoring and evaluation. A bari koma da mu baya, a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya sashi na 40 ya ba ɗan ƙasa dama Wajen wato fitowa nuna koken shi ko kuma rashin amincewa da wani tsari ko wani abu, har ma ya haɗu da wasu a wato a isar da wannan sako. Haka zalika haka kundin, haka sashi na 42, duka yanci ne da abin da ya kamata haka yake magana. To abin da ya kamata mu sani, shi zanga-zanga sunna ce ta demokradiyya. Ko mutum ya yadda ko kada ya yadda, sunna ce ta demokradiyya. Abin da ake hankoran gani ya tabbata shine kundin tsarin aikin 'yan sanda, wato Police Act na shekara ta 2020, ya ba su dama sashi na 83 ɗaya cikin baka cewar lallai ne su kare ɗan ƙasa a lokacin da ya yunkuro yin wannan. Abin da yasa ake kawo irin waɗannan abubuwan, ita zanga-zanga ta lumana ana yin ta kuma ana goyon bayanta, har ma kai da kake gun aikinka za ka iya tashi a gun aikinka kai ma ka je ka yi joining ɗin 'yan zanga-zanga. Watakila in kana da abin masarufi ma ka bayar da abin da ya kama da haka. To a illolin dai su ne, in muka koma baya, jawabin shugaban ƙasa na ranar demokradiyya ya kwarzarta gwagwarmaya da ya yi, wanda daga ciki kuma akwai irin wa'innan zanga-zanga. Ma'ana ba zanga-zanga ta makami ba, zanga-zanga ta wato yanci ko kuma abin da ake cewa intellectual protest. Har ya kururuta kan shi yake cewar yanzu gashi ina amfana da irin wannan al'amari. To babban tashin hankalin ni a nan shine, a cikin wannan matsayin ya kamata matakan da mahukunta za su ɗauka mu ga cewar wannan sako na rarrashi zai isa ga al'umma. Ta ina? Ta irin matakan da suke ɗauka. Yanzu nan majalisa ta rantaba hannu wai a ce wai wanda ya ƙare aikin shi wai a bashi wata dama har sai wa'adin shi ya cika, a wanda a dokar civil service shekara 60 ne, amma aka kai wata doka saboda ana so wani jami'i ya yi wani aiki, aka ce wai shugaban kasa ne kai dokar, ana so a riƙe shi har sai zuwa shekara ta 2027, wanda Satumban nan ya kamata a ce ya bar aiki, shi shugaban 'yan sanda kenan. To irin wannan sai kaga cewar a wannan irin zato ɗan ƙasa zai sa a zuciyar shi idan ana ta rarrashin cewar kar a yi. Ni ma na daga cikin wayanda nake cewar a tsaya a kalli wannan al'amura, sannan a zauna da gwamnati a ga cewar wa'annan matakai za ta ɗauka na rage wannan raɗaɗin rayuwa. Amma kuma sai gashi mahukunta kamar suna daɗa angiza al'amarin ne. In banda haka, yaya za mu daina respecting ɗin institution mu kama respecting ɗin individual? Dan mutum ɗaya tak a ce ga abin da doka ta ce duk wanda ya kai adadin shekara 60 ya kamata ya haƙura da aiki, shikenan aiki idan ya bar aiki ba shi da mataimaka, ba wa'inda za su zo su ɗaura a inda ya bari, ba wa'inda za su yi abin da ya yi. Haka ake nufin a gaya wa ƙasa? Irin wayannan sakonnin ne ake turo minista ya dinga gaya wa 'yan ƙasa su yi haƙuri? Ada ya kamata daga irin matakan ayyuka ayyukan gwamnati da policies ɗinsu ɗan ƙasa ya ji a zuciyar cewa eh, haƙurin nan da gwamnati take bayarwa da gaske ne. Domin gashi ma shugaban ƙasa ya kai wani ƙuduri majalisa, amma ta yi biris da shi, ta ture shi, na cewar a ƙara wa shugaban 'yan sanda wa'adi har sai zuwa shekara ta 2027, duk da cewar shekarun shi na ritaya sun zo. To wanne irin sako ake turawa 'yan ƙasa a zuciyarsu? Ta yaya ɗan ƙasa zai gamsu cewar gwamnati da gaske take yi, za ta ɗauki matakai ta raba 5,000 5,000 ga mutum miliyan 3? Wanne irin yunkuri ake yi na bunƙasa
SMB, muna godiya. Akwai mutane akan layi.
Za ka iya ba mutum 10 aiki ko mutum 5. Idan ka bani 10,000 yau ko 50,000, kwana nawa zan kashe ta misali? Idan ka bani miliyan 1 ka ce ka bani wa'adin wata 6 in ɗauki mutum 5 aiki, bayan wata shekara ɗaya za ka zo ka duba, ka zo ka duba ka gani mana.
SMB, muna godiya.
Su ne policies ɗin da ya kamata a ce ana gani, ɗan ƙasa yanzu a zuciyar cewa da gaske gwamnati take yi.
SMB, muna godiya. To muna ganin layin nashi ma ya riga yanke. To ga mai kira na ƙarshe kafin miƙa magana ga bakonmu. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum, kuna tare da Hajiya Salamatu daga Katsina.
To Hajiya Salamatu daga Katsina, barka da wannan lokaci. Me gudun munki a gurguje?
Ma'in Kaftan TV duka.
Na'am, suna amsa.
Safiya.
Suna amsa duka.
Eh, gudunmuwa ta ai ban san me aka ce ba saboda ba mu da wuta kullum irin wannan lokacin ba wuta Katsina nan da wajen mu.
Eh, muna magana ne akan zanga-zangan da matasa ke shirin gudanarwa a faɗin ƙasa a yayin da shugaban ƙasa Tinubu jiya ya ba 'yan Najeriya haƙuri akan da Su yi haƙuri akan wannan zanga-zanga.
Hakuri ne kawai yake bada, ba wani wai da gaske yake ba. Mu mutanen na talakawa ba kiran da ba mu yi ba. Kamata ya yi ma tun lokacin da Tinubu ranar da ya yi announcing cewa ya cire tallafin mai, lokacin talakawa ya kamata su nuna hushinsu, ba sai da suka tsaya suka sha wahala ba, suka azabtu da yunwa da dan ma za a cire tallafin mai. Ba talakawa suka zaɓe su ba, dan zai cire tallafin mai ba shawara ba komai? Ai tun daga lokacin masu suka yi kuskure. Tun lokacin da ya announcing cewa ya cire tallafin mai, tun lokacin talakawa ya kamata su yi zanga-zanga su nuna hushinsu akan wannan. Dama mu yanzu ba ga matsalar rashin tsaro, ga matsalar rashin tsaro nan Katsina, yawanci kullum sai an sace mutane, an hana noma. Wannan wani irin abu ne? Ya kawo mu tsaro na ɗaya, na biyu mai ta tallafin man nan in yana son a zauna lafiya, saboda talaka sun kai ƙarshe. Ya za ka yi ka rayu kana jin yunwa? Ƙasar ku ga abinci muna nomawa, gero, masara, dawa, ba abin da ba mu da shi, ba abin da ba mu da shi, su dankali, su rogo, su gyaɗa, amma yanzu ya gagara ga talaka. Talaka bai iya cin abinci sai dai ya ci sau ɗaya. Wa ka taɓa ganin an mahoro da yunwa? Ai ba wanda aka taɓa yi mahoro da yunwa. Komai ma za ka iya haƙuri da shi, amma ba ka haƙuri da yunwa da kashe-kashen nan da ake yi. Haba, ya kamata kiraye-kiraye, an yi kira ba midiya cikin ina ne, ba inda ba a kiran Tinubu ya sauwaƙa ma 'yan Najeriya, amma gani yake mu 'yan talakawan ƙasar nan kamar bayan shi, da shi da makarraban shi su kaɗai ke jin daɗi, amma talaka yana cikin azaba, yana cikin wahala. To dan me za a zauna? Kuma za su yi zanga-zangan nan ta lumana ce, su nuna ma duniya ga abin da Najeriya take ciki. Ba mu da tsaro, noma an hana, abinci ya tsada, talaka bai iya cin abinci sau uku, sai dai ya ci dussa awara ko ya ci dussar dawa. Ina ake ko dussar masara ana dambu da ita. Haba, wannan wani irin azaba ce? Ai ko Fir'auna da ya mulki wallahi bai yi irin wannan mulkin ba. Ko Fir'auna ne wanda ya aka yi ya Allah ya kauda shi, to bai yi irin wannan ba, bai azabatar da mutane ba.
To muna godiya, muna godiya.
Ubangiji Allah, talakawa su bi sannu, matasa su bi sannu, su yi zanga-zanga cikin lumana, kada a fasa kantinan mutane. Kuma dama mutane na cikin abin ga. Kuma ina kira ga 'yan kasuwa su sassauta ma wannan duk wanda zai sayayya, talaka ne tare kuke da shi. Kiran da nake ga 'yan kasuwa, su sassauta ma bayan Allah. Ubangiji Allah ka sa mu gane, Allah ka sa mu gane. Talaka, matasa kuma ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku bi doka da oda. In Allah ya yarda, Allah zai hidda mu cikin wannan kuncin da izinin Allah. Kuma a yi ta addu'a, a yi ta jan ayoyi iri-iri ga su na Alƙur'ani wanda Allah ya sabkar. In kana cikin azaba, Allah zai maka mafita. Ku huta lafiya. Ubangiji Allah ka ba mu sa'a. Ku huta lafiya. Duk ina gaida 'yan Kaftan TV.
To suna amsa duka. Ajiya Salamatu kenan daga jihar wato Katsina Dikko. Muna godiya da wannan gudunmawa naki, kuma ke ce mai kira na ƙarshe da za mu dawo gare ka. Mai kira na farko wato Abubakar Dan Hausa daga Kwantagoran jihar Neja ya ce da ya ce shugaba Tinubu ya ce in Najeriya suwa Allah suwa aiki sai haƙuri, shi ya ɗauka shi shugaban ƙasar ne wai zai sauka.
Wannan ai abin da dai shi Dan Hausa ya faɗa mai mahimmanci shine idan
za a ciwo bashi, gwamnoni ko shugabanni
shugaba ko masu zartarwa idan za su ciyo bashi, sai a duba me kuɗin shigarsu, ya aljihunsu yake, Ƙarfinsu, kafin sai a ba su bashi iya daidai na kuɗinsu, ka gane yayi?
Ƙarfinsu.
So da ba za su bar wata da bashi ba, sa'an nan kuma kuɗin da suka ciyo bashin dole su yi aiki da shi. Wannan magana ne mai mahimmanci.
Wanda kuma ya kamata a ce a duba ta.
Sosai. Sai wadda ta bugo daga Garkuwar Atiku.
Garkuwar Atiku. Daga jihar Adamawa.
Daga Adamawa. Ita ma ta yi wani magana da ina gani 'yan Najeriya ba su fuskanci wannan abin ba. A lokacin da ya cire wannan tallafin, a lokacin fa bai da minista, Bai da majalisa. Ka gane yayi, bai da duka waɗannan, ba shi da su.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya, daga shi sai mataimakin shi. Ka gane yayi, ya ɗauki wannan
hukunci.
Hukunci, ya ce ya cire tallafi. To har idan 'yan Najeriya suka ce a duba wannan lamarin tallafin tunda ya azabatar da ɗan Najeriya, to ya kamata shi ma ya duba ya janye wannan tallafin. SMB Daga jihar Kano, shi ma ya yi Dogon sharhi.
Daga jihar Kano. dogon sharhi.
Kuma duka maganganun shi haka suke. Ka gane yayi.
Musamman ma na sufetan nan.
Ok, maganar Inspector General Police. Lallai wannan kuduri an yi shi tun lokacin Buhari. Ka gane ai, tsohon Inspector General Police Baba Alkali ya so ya yi amfani da wannan ya ci gaba da ɗale kan kujeran. To amma a wannan lokaci aka ce ya yi contradicting, wato ya yi karo da wannan ƙuduri na kundin tsarin mulki na cewa shekara 60 ko kayi shekara 35 kana aiki Ko ba ka yi ritaya.
ko ba kai ba.
So kaga wadda doka ta ce ya yi ritaya, kuma ta ya za ka ajiye shi fiye da haka ɗin?
Adadin shekarun da doka ta tanaji.
Ka gane ai, shi ba wannan ba ne da zaka ce ka yi ka ba shi kwangilan ya ci gaba da aikin. Ka gane ai, wannan ana maganan doka ne. So wannan dokar ma a constitution ya kamata su je a kundin tsarin mulkin Najeriya, su ma su je su mata gyara. Ka gane ai, duk da dai shi Kayode Egbetokun lalle mutumin kirki ne, dattijo ne.
To Malam Habib, duk da ba mu da lokaci,
baka jin baya jin wannan din shi.
Ba mu san kowane kira kake da shi cikin saƙon 1 ko 2 ga 'yan Najeriya.
To, na farko, 'yan Najeriya, ku yi haƙuri. Duk wanda yake da ƙorafi ya fito na lumana, ko kara ko tsinke ko dutse ko itace, kar ka riƙe. Sa'an nan kuma kar ku bi tituna da sunan zanga-zanga. Ku haɗu a wuri ɗaya, ku ɗaga ku da katuttukanku, ku rubuta ƙorafanku. Ƙorafanku shine ƙorafan duk wani ɗan Najeriya, hatta shi kanshi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, idan ya sauka ya gama mulki, wannan ƙorafin ta shafe shi. Wannan ƙorafin ta yau ita take shafin Buhari, ba iya sayan mai motocin da za su musu jerin gwano da cefanen gidan shi.
Malam Gajo, muna godiya.
haka su a Haka kowa. So ka sani cewa akwai abin da ake kira life after service. Ka gane ai, ko ka yi ritaya akwai rayuwa tare da kai, ko ka sauka mulki akwai rayuwa tare da kai. Ka gane ai.
Na'am, to muna Muna godiya.
wannan shine.
To Salanke, ina ganin sai ki tattare mana tabarman shirin na yau.
Insha Allah, masu kallon mu, duka duka iya abin da za mu iya gabatar muku kenan a cikin wannan shiri na Afirka Gari Ya Waye. A madadin yan uwa abokan aiki wa'inda kuke ganin fuskokin su har ma wanda ba ku gani, tare da Malam Yusuf Lukoro, sai kuma ni Nazifa Idris Salanke, muke muku sallaman fata alkhairi da fatan za ku tarbe mu a gobe in Allah ya kai mu. Ke cewa da ku ku zama lafiya, sai an jima.